Cikin wannan dare na ranar Lahadi, ko a ce Asabar, 2 ga watan wato Rajab, shekara ta 1440 da na'am, Sha'aban, afwan, ashe Rajab din ya kare ku. Na'am, da ya dace da wato ainihin 2 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiyya. Na 1 ga watan 2. A yau shine wato muhadara ta biyu kenan da aka fara gabatarwa domin raddi akan sashi na shubuhohi na shi wannan mutumin da yake da'awar imani da Alƙur'ani, imani da Alƙur'ani shi kaɗai, tare da inkarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La shakka wannan da'awa ce ya yi ta ta cewa Alƙur'ani shi kaɗai ne a abin da yake wahayi da Allah ta'ala ya a bayan ƙasa. Abu kamar da nake ji a kafin mu ƙaraso, ina jin wato bayanin da malam yake yi game da cewa wahayi kala-kala ne. So yana daga cikin jahilci na ma'abota jagororin wannan tafiyar ta da sun kasa bai wa tantance mai Allah subhanahu ta'ala yake nufi da wato saƙonsa, me ma Alƙur'anin ya ƙunsa na wato ainihin bambance tsakanin al'amura iri-iri. Kawai sai a ɗauki abu guda ɗaya a ce shi ne, wanda alhalin akwai al'amura wanda suke masu tarin yawa da ya kamata za wato hankali zai kai zuwa gare shi. A tsoni mabu'in da aka bani a ne magana a kai shine a abin shafi hanya da ake karɓa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La shakka malaman hadisi a sun bi wata hanya ta karɓar saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kafin mu zo mu magana game da hanya da malaman hadisi suka wajen tabbatar da hadisi ko samun hadisi, zai kyau mu fara magana game da tabbatuwar hadisin a matsayin addini da shari'a. Amma ba maganar komai kowa za a ɗauka ba ta zama dalili, illa maganar Alƙur'ani ɗin. Tunda da awa ce cewa Alƙur'ani zalla aka yarda da shi, to mu je a haka, muna da hujjoji da za mu iya tabbatar da tabbatuwar sunna a matsayin addini. A da yake akwai aranma a kusa, akwai aranma a kusa, ayoyi za a ji su masu tarin yawa ratata a cikin wannan mawdu'in. A su wannan masu aƙidar a kan cewa Alƙur'ani zalla za a imani da shi, suna kafa hujja da ayoyi mabambanta wajen tabbatar da ko ƙoƙarin tabbatar da wannan da'awa tasu, wanda a ramma za a karanta mana Suratul Haqqa a aya ta 44, walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Masha hasbuka. Suna kafa hujja da wannan aya da Allah ta'ala yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ma'aikin Allah zai kirkira mana ba'd al-aqawil, sashin zantuka, ya ce daga gare mu yake, da mun riƙe shi riƙo, sannan kuma mun tsinke jijiya wacce ke riƙe da rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, ita ce alwatin. Suna kafa hujja akan da a wasu wato da wannan ayar cewa ba zai yiwu a samu wani wahayi ba sai Alƙur'ani, da ma'aikin Allah zai iya furta wa'yansu maganganu da suke mai ba Alƙur'ani ba, da haka ta faru a cikin haƙinsa sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma aya ta gaba da zaka zama ita a haramma da take son su ta Ahqaf, qul man kuntu bid'an min ar-rusul.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Na saka ta suratul An'am aya ta 11, ta 19 da Allah ta'ala ke cewa uhiya ilayya hadha alquran.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Na hasbuka. A wayannan ayoyin guda biyu suna kafa hujja da su wajen kora sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan cewa babu abin da Allah ta'ala ya yi wahayi ga manzansa sai alqur'ani. In attabi'u illa ma yuha ilayya, babu abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayi da shi, shine alqur'ani. Da kuma cewa wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balagh, an mun wahayin wani alqur'anin domin muku gargaɗi da shi. Wayannan ayoyin da waɗansu ma suna kafa hujja da su wajen kora sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kwata-kwata ba haka ayoyin suke nufi ba. Kwata-kwata ba haka ayoyin suke nufi ba.
Su gane shi bane.
Dan inda a ce mutum ya san alƙur'anin ta hanyar ilimi ba ta hanyar molanka ba, da ba zai fahimci wannan saƙon da ya riƙa a matsayin wai shine hujjarsa ba. Ayoyin daban, shi daban. Babu lokaci da za a yi tsamar rama da za a yi filla-filla wajen tafsirin wannan ayoyin da suke akwai. So amma ala al taqdir, ita wannan ayar da aran ma ya ja mana, uhiya ilayya hadal qur'an wal undirakum bihi wa man balagh, ba ta nuna taƙaice saƙon da Allah ta'ala ya ba man salama a matsayin alqur'ani kadai. Allah ta'ala ya ce dai wa uhiya ilayya hadal qur'an, ma'aikin Allah cewa wato an wa uhiya ilayya hadal qur'an, an mun wahayin wannan alqur'ani li undirakum bihi wa man balagh, ne muku faɗakarwa da shi. Baya nufin cewa Allah ta'ala bai masa wani wahayi daban ba wanda yake ba wannan ba. So a gurguje za mu tafi zuwa ga amsa akan wannan shubha da suke wato a ta'allake da ita a ko da yaushe, suna ganin wani makami ne da suke iya yaƙar suna da ita. An ka duba rayuwar annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su littafi, an san akwai annaba da Allah ta'ala ya ba su littafi ayyananne, wanda annabi Musa Allah ta'ala ya ba shi wani littafi, Allah ta'ala ya ba shi at-taura. Haka na annabi Isa Allah ta'ala ya ba shi injila. Haka na annabi Ibrahim an ba shi suhuf da wasunsu. Za ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani yana nuna cewa ya ne musu wani wahayi ba attaura ba, ba injila ba, ba suhufu ba. Da aran ma muka ɗauki a wato an annabi Musa, mun fara da annabi Musa alaihi salam. A in muka tafi wa cikin alƙur'ani za mu ga ayoyi da Allah subhanahu ta'ala ya nassanta cewa ya yi masa wani wahayi da yake ba littafinsa a taura ba. Allah ta'ala yake cewa wala qad awhayna ila Musa an asri bi
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Wala qad awhayna ila Musa an asri bi ibadi.
ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala yake cewa mun yi wahayi, wala qad awhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Mun yi wahayi ga annabi Musa an asri bi ibadi, ka tashi kai tafiyar dare da mutanenka, wanda su ne bayina waɗanda suka yi imani da.